أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci a cikin wannan rana wadda muka saba gabatar da karatu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi na Riyadu Salihina, wadda muke roƙon Allah ya taimake mai mana jagoranci, ya kare mu daga kurakurai, Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon Allah wadda ya asasa wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya ji kansa da rama, ya fi masa kurakuransa. Malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi da sauran malaman sunna waɗanda suka gabata, muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu. Ko muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai, Allah ya sa mu dace. Jagoranmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara masa imani da albarka, ya ƙara masa kariya, ya kuma ƙara masa taimako tare da mataimakansa a mataki na ƙasa da kuma na jihohi da na local government da rassa da ɗaiɗaikun mutane duka. Allah Ubangiji ya ƙara mana taimako baki ɗaya. To, kamar da nake faɗi kullum, na kira zuwa ga malama da muke tare da su a nan, da almajirai 'yan uwana, da kuma malama da suke nesa da almajirai 'yan uwana, dangane da wannan karatu da muke gabatarwa, in an ji kuskure to a taimaka a ba da gudunmawa ta wato gyara, in ko an ji daidai wannan taimako ne daga Allah. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, in kuma an ji kuskure wannan ƙarancin ilimi ne da sharrin shaiɗan. Allah Ubangiji ya tsare mai samu dace. To, za mu tashi akan wannan babi na 205, babi da yake magana babul hassi ala salatil wutri wa bayanu annahu sunnatun mu'akkada wa bayanu waqtuhu. Wannan babi na 205 yana magana ne akan kwaɗaitarwa akan yin sallah ta witiri, sannan kuma da bayani akan cewa shi ɗin nan sunna ce mai ƙarfi, wato yin wutiri ɗin nan, sannan kuma da bayanin lokacin da ya kamata wato a gabatar da shi wutiri ɗin. Don haka hadisi na farko a cikin wannan babi shine hadisi na 1132. An Ali radiyallahu anhu qala: alwitru, wato shi wutiri, laisa bi katami salatil makatubati, wato ba shi ne cikon sallah ta farilla wanda aka sanya ba.
Walakin sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sunnata. Kala ya ce inna Allah witrun, lalle Allah wutri shi kadai yake, yuhibbul witra, kuma yana son wato kadaitawa. Fa'autaru, don haka idan za ku rafa sallar ku kai wutri da ita. Ya ahlal Qur'an, ya ko musulmai masu aiki da Alƙur'ani, mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan karantarwa ce, bayani ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ne rawaito wannan hadisi, wa Tirmidhi da kuma Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun, ya ce wannan hadisi kyakkyawa ne. Allah Ubangiji ya ƙara mana taimako da kuma cin nasara. To abin da za mu gane, idan aka ce sallah ta farilla al-maktuba allati awjabaha Allahu ala ibadihi, sallah wacce take rubutacciya ta farilla, sallar da Allah ya wajauta ta akan bayinsa, hiya salawatul khamsa, su ne salloli guda biyar. Nabda'u masalan bis subhi, wace sallar asubahi, laha waqtuha wa adadu raka'ataha. Sama salatul zuhur, sannan sai sallar azhur, laha waqtuha, ita ma tana da lokacinta, wa adadu raka'atuha, da kuma ainihin wato yawan raka'o'inta. Summa salatul asr, sannan akwai sallar la'asar, laha waqtuha, tana da lokacinta, wa raka'atuha, kuma tana da raka'o'inta. Wa salatul isha, wato da sallar isha'i, ita ma laha waqtuha wa laha raka'atuha, tana da lokacinta, tana da kuma raka'o'inta wanda ake gabatarwa. Wa akhiruha salatul maghrib, wato ta ƙarshe a cikin saloli wato na farilla, sallar magariba. Saboda haka tana da ainihin lokacin da ake yin ta, sannan kuma tana da raka'o'inta. Wannan wato na tsallake na gauraya, wanda yake ya kamata in ambata magariba kafin isha'i, sai na ambata wato isha'i kafin magariba. Amma isha'i ta ce wato khatima li salatil mafaruda al-yawmiyya. Sallar isha ita ce sallah wanda take ta ƙarshe a cikin salloli na farilla wanda aka wajabta su a riƙa yin su kullum. To sannan ba'daha, wato sannan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-witra, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yin wutiri, wanda yake wutirin nan yutalabu min kulli muslim an yaj'alahu wa akhir ma yusalli fil yawm, shine wanda ake nema ga kowane musulmi idan zai yi sallah ya zamanto shine ƙarshen abin da zai sallata a wannan rana. Ka yi sallar isha'i, akwai buƙatar nafilfili, to da iya nafilfilin da za ka yi ana da buƙata an taktumaha bil witr, ka rufe wato wannan sallah da kai bayan na farilla da nafilfilin da ka samu dama kai, to abin da za ka rufe da shi shine wato sallah ta witri wanda za a yi ta wato bayan an gaba salloli na nafila masu raka'a biyu. Saboda haka wasu malamai suna gani babu wata nafila da za a yi kuma bayan an yi sallah ta wutiri.
Saboda haka abinda kawai za a yi shine wato raka'atan alfajr in alfajr ya keto, sannan kuma a yi sallar asubahi. Amma in sallah ce ta jiya wanda za a rufe da ita, wato ita ce wuturi. Amma wasu malama suna ganin cewa ko da mutum ya yi wuturi, in dama ta samu a gare shi, zai yi nafila, zai iya karawa. Wallahu alam bi haqiqatil amr. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wato lokacin da ake yin wuturi shine ƙarshen wato sallar isha'i, lokacin na sallar isha'i ba da mugibu shafaƙi, wato bayan an yi sallar isha'i an tabbatar da shafaƙi ya ɓoya, to a wannan lokaci akwai dama an yi sallar muslim a shafa witr, wato ya shafa'i da wuturi, sama yansarifu ila baitihi, sannan ya koma zuwa gidansa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai hadisi na 1133 yana cewa an Aisha radiyallahu anha, an samu daga sayyida Aisha, idan Allah madaukakin sarki tabbata a gare ta, kala ta ce, min kulli lailatin, na daga ko min kulli lailin, na daga kowane dare, kad auta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min awwalil layl, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wuturi daga farkon dare, wa min awsati, wani lokacin yana yin sa a tsakiyar dare, wa min akhiri, wani lokacin yana yin sa a ƙarshen dare. Wantaha witruhu ila sahari, wato wuturinsa dai yana ƙarewa, wanda daga kansa kuma babu wani lokacin da za a ce za a sake yin wuturi, shine lokacin asahar. Menene sahar? Shine daidai lokacin da ake iya yin sahur na azumi, lokacin da alfijir bai keto ba. To wannan shine lokacin da ake yin wuturi. Allahumma illa idza kana hunaka darura, sai dai idan ya zamanto akwai wato wata larura ta ghishiyanun nawm, bacci ya ɗauke mutum ya gagara samun dama yayi, mastaiqaza illa ba'da tulu'il fajr, mutum bai farka ba sai da alfajir ya keto. To lokacin da ya farka ɗin nan, qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta fito, yana da dama an yusalli salasa raka'atin, yayi sallah raka'o'i guda uku. In akai wannan dama, to shine a wannan lokaci yutiru awwalan, sai ya wutire a wannan lokacin, wa yusalli subha, sai ya sallar asubahi. Idan kuma ya zamanto bai wuce samu raka'o'i guda biyar ba a wannan lokaci, yutir, sai ya yi wuturi, wa ya salla rakatan alfajar, sannan sai ya salla rakatan alfajar, sannan sai salatu subhi, sai ya salla asubahi. Idan kuma ya zamanto lahu waqtun shasi, yana da lokaci mai faɗi yanda yastati'u, zai iya samun dama an yusalli shafa'u, wato ya salla ta shafa ya raka guda biyun nan, summa witr, sannan sai ya wutiri, summa rakatan alfajar, sannan sai rakatan alfajar, summa subha, sannan sai salla asubahi, walau ba'da tulu'il fajr, ko da bayan alfajr ya keto ne, amma kulluha qabla tulu'i shamsi, wannan ya kasance kafin fitowar rana. Wannan shine abin da za a yi. Saboda haka, amma in ba haka ba, in a lokacinsa ne da ake yi, to ga dama nan guda uku wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kuma a aikace. Wani lokacin yakan yi wuturi farkon dare. Yanzu misali da an ce an gabatar da sallar isha'i, kana da dama kai shafa'i da wuturi sannan ka tafi gida. To dama kamar da muka sani, idan aka yi sallar isha'i mutum ya yi shafa'insa da wuturi ya koma gida, to ba a son kuma a ce za a tafi hira ko za a tafi wani waje a wasu abubuwa daban. To ana da buƙatar mutum ya zauna a gida ya yi wasu ayyuka na ibada har bacci ya ɗauke shi. Wannan shi aka fi so. Don haka idan aka yi farkon dare kenan. Idan ko aka je aka samu tsakiyar dare, watakila bayan an yi sallar isha'i a masallaci ba kai komai ba na ɓangaren abin da ya shafi shawai da wuturi, sai ka bari sai da ka koma gida irin misalin 12n dare ko ƙarfe 1 sai ka tashi ka yi shafa'i da wuturi, wannan ma ka yi daidai. Ko a'a, ka bari sai can misalin ƙarfe 4 sai ka tashi ka yi shafa'i da wuturi, wannan duka lokaci ne wato kusan shi zai zamanto dab da akhirin laili. Don in ka tashi ƙarfe 4 ko ƙarfe 4:30 kana kai shafa'i da wuturi, ma baqiya bainaka wa baina tulu'i shafaqi, wato tsakaninka da fitowar abin nan tulu'il fajr ko wato alfajar, bainaka wa bainal fajar, tsakaninka da abin da ya rage na alfijiri dan lokaci ne kaɗan. To kaga shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya akhiru lutra wa yuwassituhu wa yaf'aluhu awwal al-layl. To duka wa'annan dama ce wadda ake baiwa mutum ko kuma da aka baiwa mutum yayi. Idan mutum yana da garantin kansa zai iya tashi a irin waɗannan lokuta, to a bari can cikin daren ko ɗau da asuba ɗin shi yafi. Inna nashi'atal layl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Wannan shi aka yi. Amma idan mutum ya zamanto ya san yana da wasu 'yan matsaloli na bacci, to ya gabatar da su a wannan lokaci, shi ya fi daidai a kan ya zamanto ya kwanta bai yi ba lokaci ya wuce, daga ƙarshe sai bayan shafa ya fito, wato sai bayan alfajir ya fito sannan ya ce zai gabatar da wannan al'amari. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine abin da ake bayyana mana, muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na gaba, hadisi na 1134, yana cewa wani Ibn Umar, an samu daga ɗan Umar, wa kenan? Shine Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma, idan Allah madaukakin sarki ta tabbata a gare su da shi da babansa. An nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce ij'alu, wato qabla wato an tusbihu, wato ma'ana ko kuma autaru qabla an tusbihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wuturi kafin wato ku yi sallar asubahi. A'a, ba haka ba ne, na tsallake hadisin. Yana cewa kala ya ce ij'alu akhir salatukum bil laili al witr. Yace wato ku sanya sallar ku ta dare ƙarshenta ya zamanto witri shine ƙarshen sallar da za ku yi ta dare. Ma'ana duk nafilfili da za ka aikata kai ta yi, ka yi biyu ka sallame, ka yi biyu ka sallame, ka yi biyu ka sallame, iyayenka duk wannan ƙofa a buɗe take. Da zarar ka yi wuturi to ya zamanto makulle an kulle. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai. Idan aka yi wannan an kulle wato wannan sallah, sai bayan wato an yi sallar asubahi, Wannan shine abin da yake akwai. Don haka kowanne sai ya lura ya gane a matsayin yanda al'amari ke gudanuwa. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Shi ma wani hadisi yana cewa muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. To kun ga idan aka lura da wannan hadisi, kamar ta'akid ne lima sabaqa min al-hadith, na abin da ya gabata daga hadisi. Wani hadisi yana cewa la taj'alu buyutakum quburan, kar ku sanya gidajen ku zamanto kabari. Ma'ana ana da buƙatar ku yi sallah ta nafilfili a ciki. To kaga idan aka ce ƙarshen dare ya zamanto sallarka da za ka yi, ko kuma ƙarshen sallarka ta dare da za ka yi ya zamanto wutiri ne, to kaga agalabi wannan zai zamanto a gida ne. Saboda haka ana da buƙatar wato a raya gida tare da yin sallah na nafilfili na sunna wanda ya kamata a yi. Kamar da bayani ya gabata, babu wata sallah da take mafi mahimmanci da za a yi ta, wato wanda tafi kamar sallar farilla a yi ta a masallaci. Babu wata sallah ta nafila wanda take ya fi dacewa a yi ta, babu gurin da ya fi dacewa a yi ta kamar a yi ta a gida. Saboda haka illa tahiyatul masjid, sai dai tahiyatul masjid ita ce ba a yin ta sai a masallacin. Amma duk wata nafila da za ka yi, to ka yi ta a gidanka shine mafi mahimmanci. Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Don haka lallai ne ‘yan uwa a gane muhimmancin yin sallah a gida. Kada ka ɗauka a gidanka kawai bacci za ka je ka yi. An yi tasbihin gida da kabari, domin kabari babu wani aiki da za a sai kwanciya. Da zarar an kwantar da kai a cikin kabari, kwanciya ce kuma babu ta sai ranar tashin alkiyama. To haka kuma mutum ya bar ɗakinsa ko gidansa, in ya kwanta tun farkon dare sai gari ya waye ya farka, to kaga ba a yi daidai ba. Don haka a raya gida tare da ainihin raya suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam na nafilfili. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai hadisi na 1135 yana cewa an Aisha radiyallahu anha. To wa an Abi Sa'id al-Khudri, an samu daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu da Allah tabbata a gare shi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, autaru qabla an tusbihu. Yace to ku riƙa yin wuturi kafin ku sallar asubahi. Ma'ana sallar asubahi la yusalliha al-musalli illa ba'da tulu'il fajr. Fal witru yutalabu min kulli muslim an yusallihi qabla tulu'il fajr. Saboda haka ana da buƙata kowane mai sallah da zai sallah to yayi ƙoƙari ya sanya wutirinsa da zai yi duk yanda za a yi, to yayi ƙoƙari ya ga yayi shi kafin sallar asubahi. Wayannan matakai guda uku da aka nuna mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kowane daga cikin lokaci ne na yi. Don haka amma dai duk yanda za a yi, in ba ya zamanto larurar la muhalata ba, to kar a yi wuturi bayan sallar asubahi. Ma'ana kar a yi wuturi bayan alfajir ya keto kenan. Saboda haka a yi ƙoƙari kafin wannan alfajir ya keto, to sai a yi sallar wuturi. An yi wuturi, alfajir ya keto, sai da katalar fajari, sai kuma sallar asubahi. Wannan shine nizamul Islami, wato tsari na musulunci yadda ya kamata. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Don haka shi wannan hadisi wato yana mana bayanin shi ma mahimmancin yin wuturi a lokacin da aka ɗeba masa a yi shi. Wane lokaci aka ɗeba don a yi wuturi? Shine ɗayan lokuta guda ukun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wuturi a aikace: Kamar yadda Sayyida Aisha ta yi mana bayani. Kun ga sanin irin wannan yanayi na lokutan sallah, in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana a gida ba, ina Sayyida Aisha za ta ga abin a aikace? Sai dai inda a ce a masallacin yake zo ya karantar da su ga yadda ake yi. To amma kaga tunda a gida yake kuma a ɗakunan su ne, to su za su ba da labari yau an yi a farkon dare, ko kuma a ce yau an yi a tsakiyar dare, ko kuma a ce yau an yi a ƙarshen dare. Kaga duk wannan sai a gida so iyalai za su gane. Kenan wannan yana nuna mana ita sai da Aisha ba bacci take ba, don inda tana bacci ne ba za ta iya gane an yi wannan aikin ba. Ita ma idan ta biyu kenan tana nata ƙoƙarin na ibada har ta gano haka. Saboda haka yana da kyau wato mutum idan ya farka ya yi ƙoƙari ya sabar da iyalansa farka domin gabatar da ainihin nafila. Kamar yadda bayani yake, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa zakirina Allah kasiran wa zakirati a cikin surat so a watan sura, suratul, na manta sunan sura, ina wani Allah ma ya gaya mu ita, wato sura ne da take magana Allah Maɗaukakin sarki kan izin da yake wa mai kadamin kuna lillahi wa rasuli wata masala ya noti ajraha maratain wa atanna laha rizqan karima. To cikin wannan izo din yana bayanin cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har zuwa ƙarshe, sai ce wa zakirina la kasiran wa zakirati. Sai ka ce to idan da mutum zai tashi ya alwala, ya tada matarsa ta yi alwala, su tashi su sallah raka'a biyu, su koma su kwanta, to ana rubuta su daga cikin wa zakirina la kasiran wa zakirati. To saboda haka kaga yana da kyau a kwadaitar da mata a sabar da su farkawa wajen yin nafila cikin dare. Allah Ubangiji ya datar da mu da irin alkhairin da ake samu a cikin waɗannan ibada kuma a waɗannan lokuta. Allah taimake mu. Saboda haka wato shine yake bayyana mana wato yanda al'amarin yake. Allah sa mu dace. Haka ne ko? Sannan sai yana cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli salatahu bil laili, wato ya kasance yana yin sallarsa da daddare, wa hiya mu'taridatun baina yadayhi, ita kuma tana nan tana bujura nan gaba gare shi, ma'ana wato idan ta biyu kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da wannan sallah. Fa iza baqiyal witra, idan ya rage abin da ya rage daga cikin sallolin zai wuturi ne, ai kaza sai ta yadda ita, fa autara sai ta yi wuturi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wato ma'ana wannan hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah iyalinsa tana kwance, baya kammala sallarsa bai tayar da iyalinsa wurin ita ma ta samu wannan alkhairi na wuturi. Wato kenan yana nuna mana tana yin shafa'i a farkon dare, daga ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma idan ya tashi nasa shafa'i din, idan ya gama to sai ya tashe ta, ita ma ta yi wuturi kamar da shi ma zai wuturi. Don me? An taj'ala witraha akhira ma tusalli fil layli, ta sanya wannan wuturi nata shine ƙarshen abin da za ta sallata cikin dare, kama kana Rasul sallallahu alaihi wasallam ya fa'al, kamar da dan sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa. Saboda haka wannan yana da kyau ƙwarai da gaske a koyar da iyalai mahimmancin wuturi da gabatar da shi a cikin dare, farkonsa ko tsakiyarsa ko ƙarshensa. Allah Ubangiji ya samu dace. Ya ce rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin lahu, ya ce a cikin wata riwaya da ta Muslim ɗin, fa'iza baƙiyal witru, idan ya rage abin da ya rage gare shi wanda zai sallata na sallarsa ta wannan dare, wuturi ne kaɗai, ƙala sai ce ƙome fa'autiri ya Aisha, sai ce ya ke Aisha tashi ke ma ki yi wuturi a cikin yadda al'amari yake. To kaga Idan ya wannan za mu iya lura a ciki, idan cewa kawai ya tashi ki sallah, to kaga yana nuna mana kamar idan ta biyu tana dai kwance ne, ba sallah take ba. Idan ta biyu ne tana gani, tana jin abin da ake yi, sai ce to ke ma tashi ki yi. Idan kuma tana iya ya zamanto ƙaulan wa amalan, ya faɗa ya taɓa jikinta ta tashi ta farka don ta yi wannan. To duka yana nuna mana dai akwai mahimmancin gabatar da sallah ta witiri ga mata da maza baki ɗaya. Don haka kada a bar mata ya zamanto ba sa irin wannan ibada, su ɗauka kawai farilla ce a kansu. Eh, farilla ce a kansu, amma yana daga cikin abin da ake so salatin nawafil, salloli na nafilfili, mata su saba da su kuma su riƙa tashi suna yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Sai hadisi na gaba shine hadisi na 1138. Haka ne ko? Ko da bakwai ne? Eh? A'a, da bakwai dai kam, sai dai da bakwai, da bakwai ne, da shi muka karanta. Da bakwai ne. Yawwa, sai yana cewa wani bin Umar radiyallahu anhuma, an samu daga Abdullah dan Umar da Allah madaukakin sarki ta tabbata a gare su. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare kala ya ce, badiru as-subha bil witr, ya ce ku gabatar da wutri, ku gaggauta gabatar da wutri kafin sallar asubahi. Saboda haka wannan shine abin da ake buƙata wato a gabatar. Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ne ya rawaito, wa Turmudi da Turmudi, wa qala, sai ce hadisun hasanun sahih, wannan hadisi kyakkyawa ne, ingantacce ne. To saboda haka wannan al'amari ya zamanto akan wannan tsari da aka ce mana badiru subha bil witri, wato ku gaggauta yin wutri kafin sallar asubahi, in ba da larura ba wadda ta zo la muhalata, kenan ana nuna mana ba a so a yi wutri bayan sallar asubahi. Saboda haka a yi wutri kafin sallar asubahi, wannan shine abin da yake mafi daidai a cikin yadda al'amura suke, wala siyama musamman ma fi mazhaba al-malikiyya, wato a mazhaba ta malikiya, wannan shine abin da yake abin da ake gabatarwa. Saboda haka babu wani abin da za a gabatar sai sallar rakatan alfajr, alfajr ya keto, sai sallar asubahi. Kuma bayan sallar asubahi ba aikata wata sallah ko wace irin nafila sai bayan rana ta dago, ƙaida wato arrum, wato ma'ana gwargwadon tsawon kota mashi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka in ba wannan ba, to ba za a gabatar da wani abin da ya kama da haka ba. Wannan shine ya ce wa qala hadisun hasanun sahih, ya ce wannan hadisi hasanun sahihun, kyakkyawa ne kuma ingantacce ne. La gubara fi riwayatihi wala shay'a min al-inkar, babu wata kura kuma babu wani abu da za a kyamata a cikin wannan riwaya ta wannan hadisi kamar da aka rawaito shi. Allah ya samu dace. Sai hadisi na 1138. Wa an Jabir radiyallahu an, an samu daga Jabir da Allah ta tabbata gare kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man khafa Allah ya koma min akhirin laili, wanda duk yake jin tsoron ba zai iya tashi ba a ƙarshen dare, falyotir awwalahu, to kai wutarinka a farkon dare. Shine kaga da zara an gama sallar isha'i, in ba sallar isha'in da aka yi ta na larura ba saboda hadiri ko wani abin da ya sa aka yi sallah lokaci bai yi ba, to irin wannan sallar ita ba a yin wuturi a masallaci, sai an koma gida lokaci ya yi sannan sai a yi wuturi. Amma in ba irin wannan ba, an yi sallah normal yadda aka saba, lokaci ya shiga aka yi sallar isha'i, to kana iya tashi Ka yi shafa'inka da wuturinka a wannan lokaci ka kammala, sai ka koma gida ka ci gaba da abin da Allah ya sauƙaƙe maka na bacci da dai sauran ayyuka. Allah ya samu dace. Wa man tami'a an yaquma akhirahu, wanda yake kwaɗayi yake tsammanin zai iya tashi ƙarshen dare, falyutir akhirul layl, to ana so ya yi wutarinsa, ya jinkirta wutarinsa har zuwa ƙarshen dare. Fa inna salata akhirin layl, ya ce domin ita sallah wanda ake yinta ƙarshen dare mashahudatun, wato sallah ce wanda yake mala'iku na kasancewa da kuma abubuwa da za a rubuta mutum na lada da samun nutsa kai duk wani abin da ake buƙata na alkhairi a cikin lokutan sallah, to yinsa na wancan lokaci wato shine yadda Allah ke ce inna Qur'an al-fajr kana mashahuda. Saboda haka Allah sa mu dace. Wa dhalika afdal, wato wannan shine wanda yake mafi dacewa, shi aka fi buƙata. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne rawaito wannan hadisi. Kenan ka daure ka sabarwa kanka, ka kwanta farkon dare, ka zabga bacci can cikin dare, sai Allah ya baka ikon farkawa, sai ka yi, sai ka tayi kai na filfilinka da za ka yi daga ƙarshe, sai ka sanya wuturi shine abin da za ka yi. Amma ka ga mutum yana zaune, wani yana ta kalle-kalle, ba zai kama bacci, ba zai tashi yin bacci sai wajen ƙarfe 1 dare ko kuma sama da haka, sannan ya kwanta ya yi bacci, kuma gashi a lokacin yana matashi. To kaga ba zai iya wa tashi wannan aiki ba. Amma shi tsoho matsalarsa tana da sauƙi, don dawa baccin takaitacce ne. Wani tsohon ko ƙarfe 2 ya kwanta, to insha Allah ƙarfe 3 zai iya tashi, baccin awa 1 ya ishe shi. Saboda haka amma za ka ga matashi in ya kwanta wato sai ya zama kamar mushe, da mun share da wane ne haka zai ta sharbawa. To saboda haka matasa yana da kyau a riƙa kwanciya da wuri don a samu damar farkawa da wuri, saboda a samu damar yin nafilfili irin wanda ake da buƙata, kuma a lokacin da Allah yake sakowa saman duniya. Allah yana sakowa saman duniya ya riƙa kira, ina masu neman gafara a gafarta musu, ina masu neman arziki Allah ya ba su, ina masu kaza, ina masu kaza. Haka Allah yakan sako a saman duniya sai ya gabatar da wayannan kiraye-kiraye ga bayansa na ƙwarai. To kaga wanda yake bacci ba zai samu wannan kason ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ƙara dagewa. Ku duba yadda zamani yake taɓarɓare, yadda al'amura suke shiga na damuwoyi. To inda a ce akwai wani lokacin da ya fi kamata a miƙe a zage ai ibada, to irin wannan lokaci shi ya fi kamata. Saboda haka a rage bacci matasa, a rage kalle-kalle marasa amfani matasa, a dage a yi abin da zai amfana, a kwanta da wuri domin a tashi da wuri, a kusanci Ubangiji, a roƙe shi yafiya, a roƙe shi neman arziki, a roƙe shi neman kariya, a roƙe shi neman ɗaukaka, duka abin da za a to a irin wannan lokutan aka yi, Allah Maɗaukakin sarki zai amsa, zai kuma biya ma kowa buƙatarsa. Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara da dacewa. Mun zo ƙarshen karatun da muka tsaya a yau, sai kuma in Allah ya kai mu karatu na gaba za mu ɗora. Amma in rayuwar mu ta ƙare, to waɗansu bayan Allah za su ɗora. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Saboda haka muna da dama, akwai damar a cewar in an zo ƙarshe inda tambaya sai a yi, wadda zan iya amsa na amsa, wadda kuma ba zan iya sai mu ta wajen malama gaba ɗaya mu tambaya. In kuma babu tambaya sai mai addu'a mu tashi a yi sallah. To, mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran bayin Allah na ƙwarai. Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka zaunar da mu lafiya wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya, ka tsare mana dukkan damuwa da matsaloli. Ya Allah, muna roƙonka shugaban ƙasar mu na Najeriya, Allah ka ba shi gudunmawa, Allah ka tsare mana shi, Allah ka ba shi taimako, Allah ka ba shi ikon gyara kurakurai. Ubangiji Allah ka tabbatar da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka wannan yanki namu na arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikinsa, Allah ka tsare mana dukkan matsaloli da damuwa, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka yankin gabashin arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Jihar Adamawa, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Gombe, jihar Bauchi da jihar Taraba, Ubangiji Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Muna roƙonka ya Allah, jihar Katsina da jihar Zamfara da jihar Sokoto da jihar Kebbi, waɗannan gurare Allah ka yaye duka abin da suke ciki na damuwa. Allah muna roƙonka helkwata mu na wannan ƙungiya jihar Filato, Ubangiji Allah ka ƙara amintar da wannan waje da sauran jihohin da suke da matsaloli duka gaba ɗaya. Muna roƙonka Allah ka amintar da mu, ka tsare mu, ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Mai girma gwamnan mu na jihar Adamawa, muna roƙonka ya Allah ka taimake shi, ka ba shi kariya, ka ƙara masa ɗaukakar daraja. Allah ka tsare hannunsa gabaran aikata aikin da na sani. Ya Allah muna roƙonka duk aikin da zai zamanto na alashi albarka, Allah ka ba shi ikon aikatawa ba tare da samun da bai ko tarnaƙi ba. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa, 'yan majalisu, sakatarori, kwamishinoni, daraktoci da sauran ɓangarorin gudanar da ayyuka duka. Allah ka ƙara haɗin kai akan daidai. Duk abin da zai ciyar da wannan jiha tamu ta Adamawa gaba, Ubangiji Allah ka tabbatar da shi ga wannan jiha. Duk abin da zai kawo matsala da cikas wajen tafiyar da wannan jiha, Ubangiji Allah ka ba mu kariya, ka tsare mu gabarin zuwan wannan al'amari zuwa wannan jiha. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, Ubangiji Allah ka ƙara musu taimako, ka ƙara musu kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka 'yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai, Allah ka ƙara musu kariya da ɗaukakar daraja. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Allah muna roƙonka CID mu da CIB mu da SS ɗinmu da sauran jami'an tsaro na asiri wanda babu mu san da su ba na ƙwarai daga cikinsu, Allah ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Kwastan ɗinmu, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu da gandarobobinmu da lauyoyinmu da likitocinmu da alƙalanmu da injiniyoyinmu da rasaftin ɗinmu da sauran dukkan ma'aikata iri daban-daban daban-daban daban na ƙwarai a duk yadda suke, Ubangiji Allah ka ƙara musu taimako da ɗaukakar daraja. Allah ka ba su kariya. Allah muna roƙonka 'yan siyasar mu na ƙwarai tun daga mataki na ƙasa har zuwa ward, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah Ubangiji ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka talakawa maza da mata na ƙwarai daga cikin mu, Allah ka ƙara mana taimako da gudunmawa, Allah ka ƙara mana kariya da ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka sarakunan mu na ƙwarai, manyansu da ƙananansu a duk yanda suke, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri. Masu sana'o'in hannunmu na ƙwarai, Allah ka sanya albarka cikin sana'o'insu, Allah ka taimake mu. Muna roƙonka ya Allah 'yan kasuwar mu na ƙwarai, Allah ka tsare musu dukiyoyinsu, Allah ka tsare asara ga barin dukiyoyinsu. Allah muna roƙonka ƙara albarka ga dukiyoyinsu, asara in ta zo ba makawa, Allah muna roƙonka Allah ka mai da ita kafara gare su. Ya Allah malama da suke karantar da mu a mataki na ilimi daban-daban da matsayi daban-daban, ya Allah muna roƙonka na ƙware daga cikin waɗannan malama Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukaka daraja, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Dukkan malamanmu na sunna da suke mana wa'azi da karantar da mu a makarantu da masallatai da sauran gurare, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Ya Allah, dukkan ɓangarorin mutane da muka ambata miyago daga cikinsu, ya Allah muna roƙonka Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ka kare mu daga sharrin su. Kuma ya Allah muna roƙonka da suke da rabon tuba, Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Ya Allah muna roƙa musu kai, Allah ka taimake su wanda suke da rabon tuba, ka ba su ikon tuba, ka warware zuciyarsu, ka ba su ikon tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu baki ɗaya. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah muna roƙonka Allah ka tsare mana masallatanmu, Allah ka tsare mana makarantunmu, Allah ka tsare mana asibitocinmu, Allah ka tsare mana kasuwanninmu, Allah ka tsare mana gidajenmu da anguwanninmu da garuruwanmu da jihohinmu da ƙasarmu da duniyar musulmi baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka Allah ka tsare mana haramaini, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Makka da Madina Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Makka da Madina Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Allah ka ba su kariya, Allah ka ba su kariya. Dukkan wani hari da kafirai na duniya suke ƙoƙarin su kawo dangane da azumi da aikin haji, Allah ka durƙusar da tunaninsu, Allah ka daidaita su, Allah kar ka biya musu buƙatunsu. Abinda muka gani a bara dangane da aikin haji da sauran ibada, Allah kar ka maimaita mana irin wannan ganin. Abubuwa da ake ƙoƙarin cewa corona kaza da kaza, to Allah ka mai da makircin waɗanda suke ƙulla wannan makirci, Allah ka mai da shi kansu. Allah ka shiga tsakaninmu, Allah ka tsare mana malamanmu da suke wa'azi akan waɗannan al'amura, musamman shugaban su malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ka ƙara masa tsaro da kariya, Allah ka ƙara masa basira wajen wayar da kan al'umma akan irin waɗannan miyagun ayyuka. Allah ka taimake mu baki ɗaya, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Mu ƙara karanta salatu annabi sallallahu alaihi wasallam da fatiha, da fatan duk abin da muka roƙa na alkhairi Allah ka ba mu. Marasa lafiya mu da suke gidaje ko asibitoci ko suke tafiya da abin a jika, Allah ka warkar da su, Allah ka ba su sauƙi. Sauran ƴan uwa waɗanda suke da damuwa Allah ka yaye musu. Ƴaƴanmu da ƴaƴan ƴan uwanmu waɗanda suke kangararo da waɗanda suka ainihin wato zame, Allah ka shiryar mana da suka ɗora su akan daidai. Duka wanda muke buƙata na alkhairi Allah ka ba mu, ka shiga tsakaninmu da miyagun bayi, ka shiga tsakaninmu da dukkan masharanta, ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Allah ka wargaza aniyar su, ka tsine musu albarka waɗanda ba su da rabon shiriwa, Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.